Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Dubun wani kwarto mai kiran matan aure a waya ta cika, kwajiyan da alkali ya tura shi gidan ɗan Kande. Su kuwa likitoci sun yi nasarar tiyatar cire ɗan tayin tagwaye a ƙoƙon kan wata mata. Wai, da alama dai kalmar nan ta cewa ciwon ƴa mace na ƴa mace ne ba ta yi tasiri ba akan wata mata, domin kuwa ta kwarmata bayanai kan yadda wata mata ta yi mata satar awaki. Za mu je yadda kotu mai lamba 5 ta ci gaba da sauraron shari'ar nan da ake yi wa wani mutum da ake zarginsa da yin garkuwa da 'yar maƙocinsa, kuma kafin ya gudu da ita rai ya halinsa. Waɗannan da ma wasu na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Yau dai za mu yaye labulen shirin ne da batun turka-turkar da take faruwa kan batun biyan kuɗin scholarship ɗin ɗalibai da gwamnatin jihar Kano ta ɗauki aniyari a daidai wannan lokaci. Filin Inda Ranka ya kai ziyara zuwa wasu cibiyoyin da ake rarraba wa ɗalibai waɗannan kuɗi domin dai ganin halin da ake ciki, inda ɗaliban suka ce lamarin fa babu daɗi, domin ku ya zame musu rana zafi inuwa ƙuna.
Sunana Comrade Ibrahim Musa, wanda aka fi sani da Alkanawi, daga Jami'ar Ahmadu Bello University. Yanayin yadda ake biyan scholarship ɗin nan babu tsari a cikin al'amarin nan. Domin wannan salon da aka ɗauka ba salo ba ne da za a daɗaɗa wa ɗalibai. Tun farko a kwamiti ɗin nan gabaki ɗaya babu 'yan scholarship board a ciki, sai kuma a ce an je an kira wasu 'yan siyasa akan su za su zo su raba kuɗi. Gwamnati a haɗa su da ainihin ma'aikatan scholarship board su zo su yi wannan aikin tare.
An ce za a ba da scholarship daga jiya zuwa yau. Jiya sai muka je, sun fito da wani form 500 500 guda biyu. Akwai ɗan ƙaramin kati da suka bai da kuma wani ɗan form da aka ba shi, aka ba 1000 sai ka bi layi. Bayan mun bi layin, ka je ka samu wani yayi amfani da wannan lambar ya karɓo, tunda ba a bani ba, to haƙƙi na kuma na naira 2,300 a damun da su, wannan scholarship kuma na haƙura da shi.
Kan wannan batu dai filin Inda Ranka ya tarabkawa mataimakin gwamna na musamman kan harkokin ɗalibai na jihar Kano, wato Ali Mai Kasuwa waya, amma dai bai samu ɗaukar wayar tamu ba. Sannan kuma filin Inda Ranka ya yi ƙoƙarin jin ta bakin hukumar da ke raba tallafin karatu, wato Kano State Scholarship, don jin shin ina aka kwana kan wancan batu na ɗalibai. To amma dai haka mu bai cimma ruwa ba, shi ma dai za mu tsahirta a nan, Allah ya kai mu shirye-shiryenmu na gaba. To tun da har yanzu muna abin da ya shafi ilimi, bari mu garzaya zuwa unguwar Tabano da ke karamar hukumar Kumbotso, inda al'ummar wannan yanki suka nemi ɗauki daga mahukunta. Bisa yadda masu gididdiba filaye suka sauka a firamaren yankinsu tare da fara yanka ta, wanda kuma suka ce makaranta ita kenan tilo ga kuma tarin 'ya'yansu da suke rayuwa a wannan unguwa.
Muna korafi ne akan makaranta ta firamare ta Cabano, wadda muka wayi gari mun zo mun tarar an kyakketa ta. Muka tarar da mutane suna foundation, mun tambaye su sun ce an siyan musu da guri, sun nuna mana takarda. Muna buƙata a kwato mana wannan fili gaba ɗaya. Kewayen gundumar nan ba wata makaranta ta firamare ta gwamnati sama da wannan, ita kaɗai ce.
Ba wai don kanmu muke yi ba, muna yi don 'ya'yanmu masu tasowa gabar da jikokinmu. Duk da ka sani nan gaba za a iya samun shugaba a makarantar nan.
Filin Inda Ranka ya fara bincike domin dai gano waɗanda ke da hannu wajen yanyanka wannan makaranta. To sai a kasance da mu a shirye-shiryenmu na gaba, za mu ji ta bakin ƙaramar hukumar ta Kumbotso da ma ma'aikatar ilimin bai ɗaya ta jihar Kano da ma matsayin hukumar KNUPDA. Allah ya kai mu. Ma sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio muryar jama'a. To marabanku, daga unguwa uku 'yan awaki kuma wata mata ce jami'an bijilanti suka kama ta bisa zarginta da cuwacuwar satar awakin mutane. Wakilinmu Zakariya Adamu yana da ci gaban labari.
Ƙungiyar Bijilanti da ke unguwa uku 'yan awaki ta samu nasarar tafke matar da ake zargi lokacin da wasu mutane suka yi ƙorafi ana sace musu dabbobi. A nan ne suka baza komarsu don ganin me aikata wannan aiki, inda suka kama wannan mata. Adamu Abubakar Fiya-Fiya shine shugaban ƙungiyar ta Bijilanti, ya tabbatar da faruwar lamarin.
Allah ya bamu nasara ne an samu an kama ta, mun same ta ta ɗiba awakai ne guda biyu, ba kuma 'yan nan baje, ta taho ne tun daga Rimin Keɓe. Matakin da zamu ɗauka yanzu, zamu kai ta kuma ga hukumar 'yan sanda.
Ita ma wacce ake tuhuma ta amsa laifin da ake tuhumarta da shi.
Kawai na shigo ni na sata. Gaskiya dai na ɗauki kaji guda biyu. Rimin Keɓe. Kawai ɗaya ce tana kwance na kama ta. Son zuciya dai kawai.
Maimuna ita ce wadda ta yi korafin, ta ce an daɗe ana kwashe musu dabbobin nasu.
Awakanmu ne aka sace mana, ƙarshen damunan nan aka sace mana guda biyu. To shine aka ce an ga mace ta zo unguwarmu da 'ya'ya biyu da awakai biyu a hannunta, ta runguma ta tafi. An ganta garanti ido da ido an ganta. Muke ta addu'a, muke ta addu'a Allah ya tona mata asiri.
To Zakariya, Allah ya kiyaye. Daga babbar kotun jiha mai lamba 5 kuma, kotun ce ta ci gaba da sauraron shari'an nan da ake wa wani mutum da ake zarginsa da yin garkuwa da 'yar makocinsa, kuma tun kafin ya tsere da ita ta rasu. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labari da ma wani.
An ci gaba da wannan shari'a ne a gaban kotun jiha mai lamba 5 ƙarshen jagorancin mai shari'a Usman na Abba, wadda ake tuhumar Habibu Sale, mazaunin ƙauyen Cikawa da ke ƙaramar hukumar Gabasawa, wanda ake zarginsa da garkuwa da 'yar makocinsa, kuma lokacin da yake yunƙurin guduwa da ita rai yayi halinsa. Lawar gwamnati Barista Fatima Garba ya kasai ta gabatar da kotu shaidu har guda uku dangane da kisan ita yarinyar mai suna Hasiya Tasu, 'yar kimanin shekara 8. Kuma bayan mutuwar tata ake zargi ya ci gaba da tuntuɓar iyayenta na neman kuɗin fansa har naira miliyan 10. Barista Bashir Muhammad shine lauyan wanda ake zargi, wato Habibu Sale, ya bayyana kotu cewar a shirye yake ya gabatar kotu cewar Habibu Sale ba shine aikata wannan laifi ba. Kotu kuma ta ɗage zaman zuwa ranar 21 ga watan nan da muke ciki domin ci gaba da shari'ar.
Kotu.
Daga kotun shari'a musulunci da ke zamanta a PRP ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad aka gurfanar da Nasir Gali bisa kushe tuhumar haɗa kai da barna da samar da wuta, inda mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin ya karanto masa kunshin tuhumar kuma nan take musanta. Ana da zargin sa tare da wasu mutane uku waɗanda sun gudu da yin wannan aikar lokacin da ake yaƙin neman zaɓe, ake zargin sun ƙona wata mota ƙiran Marsandi. Bayan karantowa, mai gabatar da ƙara ya roƙi kotu ta ba da dama a koma a gyara tuhumar saboda an samu kuskure. Shi kuma lauyansa Barista Sanusi Lawan Fan Dubu ya ce baya suka akan wannan roƙo, amma suna neman beli saboda wanda yake karewa ɗan gwangwan ne ya sai mota ne a ƙone. Kotun kuma ta amince ta kuma sanya shi a hannun beli bisa sharɗin gabatar da mutum ɗaya mazaunin nan Kano kuma mai gidan kansa zai rubuta takarda, idan ya saba zai biya kuɗin motar, kuma wanda ake tuhumar ba zai kawo cikas akan bincike ba. Kotu kuma ta amince a koma takardar tuhumar a gyara ta, kuma ta ɗage zaman zuwa ranar 30 ga watan uku na wannan shekarar domin sake gabatar da shi.
Kotu.
To Allah Ubangiji ya kyauta. Daga kotun shari'ar musulunci ta Rijiyar Lemo, wani matashi ne da ake zargi da aikata kwartanci da matan aure ya gurfana a gaban kotun. Ko da yake ne bai wahal da shari'a ba ya amsa laifinsa. Za ku ji ƙarin bayani daga bakin Abdulkadir Yusuf Garzo.
Tun da fara dai rundunar 'yan sandan jihar Kano ta gurfanar da matashin ne mai kimanin shekaru 30 da haihuwa a gaban babbar kotun shari'ar musulunci da ke Rijiyar Lemo ƙarƙashin mai shari'a Malam Abdu Abdullahi Waiya bisa zarginsa da hilatar matar aure ta hanyar buga mata wayar salula. Ko da aka gama karanta masa kunshin tuhumar da ake masa, nan take ya amsa, lamarin da ya sanya kotun ta aiki da shi gidan ajiya da gyaran hali har zuwa wannan rana. A zaman kotun na yau, mai shari'a Malam Abdu Abdullahi Waiya ya ce ya lura sosai cewa matashin ya yi nadamar abin da ya aikata, har ma kotun ta masa hukuncin talala na tsawon sati 3 ta hanyar zuwa layin da ya yi yunkurin yin wancan aika-aika. Yana share shi kullum daga Litinin zuwa Juma'a, sannan kuma idan ya gama zai dinga zuwa yana share harabar kotu da banɗakuna na tsawon sati ɗaya babu zaɓin tara. Kana kuma zai rinka zuwa gaban babban kwamandan Hizba na Dala yana koyon karatu a wasu littattafan addini na tsawon sati 3 domin ya zama izina ga masu tunani irin nasa.
To Gwarzo, Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Yanzu kuma sai mai sauraro ya gyara zama domin jin wani binciken likitoci da suka yi bayan da suka yi nasarar tiyatar cire ɗan tayin tagwaye a ƙoƙon kan wata mata. Wai, wakilinmu Murtala Abdullahi Ɗan Sudu yana da ci gaban labari.
A wani lamari da ba kasafai yake faruwa ba, an hangi likitoci suna ƙoƙarin cire 'yan tagwaye daga ƙoƙon kan yarinya 'yar shekara guda. Tsawon tayin dai ya kai kusan inci 4 ne a lokacin da iyayen yarinya suka lura da cewa kan 'yar tasu yana ƙara girma fiye da kima. Fetus in fetu shine kalmar da ake amfani da ita domin kwatanta wannan abin da ba kasafai ke faruwa ba a lokacin da tagwaye suka haɗu a cikin mahaifar mahaifiyarsu. Wannan dai ba shine karo na farko ba, domin an samu rahotannin da suka kai 18 na irin wannan lamari da ke faruwa a cikin ƙoƙon kan mutane.
Ana tsammanin rashin cikar rabuwa ne ke haifar da shi a lokacin da kwai ɗaya ya rabu ko kuma lokacin rabuwar tantanin halitta, duk da rayuwa bayan haihuwa da kuma rabon jini da aka raba. Ba a sani ba ko tagwayen da ke da rai za su samu lahani na dogon lokaci. Dr. Lee na asibitin Huoshan na Jami'ar Fudan, wanda yawa yarinyar tiyata, ya ce an yi niyyar fito da tayin daga cikin mahaifar da ba raba ba. Akwai da yawa daga cikin irin waɗannan abubuwa da suke cikin littattafan likitanci, domin kuwa a shekarar 2017 a ƙasar Thailand an gano wasu 'yan uku a cikin ƙoƙon kan wata yarinya da ba haifa ba ta hanyar jijiya guda ɗaya. Haka zalika a 2015 ƙasar Sin ta samu wani tayin da ba a haifa ba a cikin marainan wasu tagwaye maza. To dama Hausa suna cewa ikon Allah ya wuce ai mamaki.
Kaji fa. Ana kuma ɗangar Imamul Bukhari ƙarƙashin jagorancin Sheikh Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo tana sanar da masu halartar daular da ta shirya gabatarwa akan ƙa'idojin tafsirin Alƙur'ani mai girma cewar an samu sauyin ranakun da aka sanya na fara gabatar da wannan daura ta ƙa'idojin tafsirin Alƙur'ani mai girma. A baya dai an sanya ranakun Asabar da Lahadi 26 da kuma 27 ga watan Sha'aban, wanda ya daidai da 18 da kuma 19 na watan Maris. A yanzu an samu sauyin ranaku sakamakon gabatar da zaɓen gwamna da 'yan majalisu da za a yi, wanda a yanzu aka mayar da ranakun Talata da kuma Laraba masu zuwa, wato 22 da 23 ga watan Sha'aban, wanda ya daidai da 14 da kuma 15 ga watan Maris. Mai gabatarwa dai kamar yadda aka sani shine Shak Profesa Muhammad Kabir Yunus. Za kuma a fara wannan taro na daura da misalin ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 4 na yamma a kowace rana. Wajen gabatar da wannan taro shine ɗakin taro na Markazin Imamul Bukhari da ke Rijiyar Zaki. Don ƙarin bayani za a karɓi fom a ofis ɗinsu da ke wannan cibiya akan kuɗi ₦3,000 kacal, amma sun ce akwai sassauci da za a yi wa ɗalibai. Akwai satifiket da za a ba wa duk wanda ya halatta a ƙarshen daura. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓi lambar waya 08060359394. Kafin mu je ga ɓangaren mu na neman taimako, ita ma dai makarantar Kadi Ahmad Islamiyya da ke Rimin Gata a nan Kano tana sanar da dukkanin al'umma cewar akwai gagarumar daura hadda Alƙur'ani na izifi 30 cikin kwanaki 30 na azumin watan Ramadana, kamar yadda ta saba shiryawa. Ɗalibai maza da mata kamar yadda aka saba su ne za su shiga cikin wannan daura ta hadda izifi 30 cikin kwanaki 30. Ga duk wanda ke sha'awar shiga wannan daura dole ne ya zama ya iya karatun Alƙur'ani. Akwai tsarin ɗalibai da za su zo da safe ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 1 na rana, akwai kuma ɗalibai masu zuwa daga ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Akwai kuma ɗaliban kwana. Domin dai ƙarin bayani sai a tuntuɓi shugaban kwamitin tsare-tsare na daura hadda Alƙur'ani, wato Malam Ali Ibrahim Sani Mai Nage, a kan lambar waya 08068985599. Wannan dai sanarwa ce daga kwamitin hadda Alƙur'ani na Ƙadi Ahmad Islamiyya da ke Rimin Gata. A ɓangaren mu na neman taimako kuma filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta wani bawan Allah mai suna Usman Hassan. Usman Hassan dai ina fama da lalura, kuma mahukunta a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano suka nemi ₦160,000 a matsayin kuɗin da za su gaba da kula da lafiyarsa. Sannan filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Abrahaman Safiyan. Abrahaman Safiyan dai ina fama da lalurar kashi, kuma mahukunta a asibitin kashi na Dala suka nemi da a biya kuɗi har ₦223,000 a matsayin kuɗin da za a ci gaba da kula da lafiyarsa. Sai kuma takardar wata mata mai suna Fatima Muhammadu. Fatima Muhammad dai tana fama da wani ƙari ne a mama. Asibitin ƙwararru na Murtala suka rubuto ₦25,000 a matsayin kuɗin da za a cire mata wannan ƙari. Ta ce ba ta da shi, da fatan za a tara a gaza musu gaba ɗaya. Duka duka kuma a nan shirin Inda Ranka zai daga aya a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Amin Abdu Baka Noma, Abdulkadir Yusuf Gwarzo, Abraman Hamisu na Madina da Abraman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.